Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwarmu. Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Za mu je zuwa ga Dr. Abdul Muhsin Bafi domin mu ji gudunmuwar iyaye wurin inganta tsaro daga gida.
Bismillah walhamdulillah wa bihi nasta'in wa salatu wa salam ala rasulillahi wa ala alihi wa khilani amma ba'd. Babu shakka malumma sun yi zantutuka masu kyawawa akan tsaro, har mun ka zo muka tuke inda za mu zance akan gudunmuwar iyaye akan lamarin tsaro. Babu shakka Annabi sallam tun gabani a samu matsalan tsaro ya tun magance mana matsalolin tsaro baki ɗaya. Da ya zance wajen auratayya da sauransu, sai ya kwada ta mana cewa mu zabi mafi addini ko wanda addinin take da kyau, za mu samu hutu. Bayan ya nuna mana irin matattaki da mu zabe su mu aure su saboda maslahan duniya ci da sauransu baki ɗaya. Amma to idan mun zabi aboci addini, za mu samu sauƙi a lamarin rayuwa. Yau da kullum iyaye suke tarbiyya, iyaye suke fama da 'ya'ya da sauransu baki ɗaya. A sai akwai buƙata duk magidanci ya san cewa in dai muna so magance matsalar tsaro, dole mu yi ma 'ya'yanmu tarbiyya, tarbiyya ta gari, tarbiyya ta dace. In wanne ya riƙe nashi tarbiyyan, wanda ya riƙe nasa, wanne ya riƙe nashi, kowa da kyau, ba za a samu miyagu da za su tada zaune tsaye ba, don kowa ya ba da hakki yadda ake buƙata ake kama. Akwai buƙata iyaye su zabar ma 'ya'yansu makarantayya na gari, makarantar boko sannan da makaranta na addini, ilimin zamani. Kuma ba zallan a tura kiyan yara su tafi makaranta ba, a'a, makaranta da za su samu amfano don gobe a yi a samu amfanin su su zama nagari, kowa ya ci amfanin wannan 'ya'yan baki ɗaya. Sannan akwai bukatan uba ko kuwa iyaye su ajiye ma 'ya'yansu tsari ta rayuwa wajen shiga da fitan 'ya'yansu, da wa 'ya'yan ke zantawa, da su wa suke mu'amala. Dole a tantance, a tabbatar cewa suna mu'amala da mutan ƙwarai don tarbiyyar su gyaru. Sannan da mai biyowa kuma akwai buƙatar iyaye kuma su zamo su da kansu kuduwa, su zama abin koyi ga 'ya'yansu. Kai uba, kai da kanka dan ta'adda ne, ko ya kai 'ya'yanka za su zama 'yan ta'adda. Kai uba, kai da kanka madargaci, dole 'ya'yanka za su koma harkan darga da harkan cutar da al'umma baki ɗaya. Amma uba ko uwa, in wannan rayuwar ku ya gyaru, sai ku zama abin koyi ga 'ya'yanku baki ɗaya. Sannan akwai buƙatar ku muna yawan zama muna tattauna da 'ya'yanmu, muna fahimtar me ke cikin hakkullansu, wani irin shawarwari suke samu daga waje, don mu yi musu gyara akan wannan shawarwari da suke samu. Don 'ya'yanka ba za ka riƙe su arba shirin sa'a ba, dole sun fita su yi mu'amala da mutane, suna da abokani wanda su ma suna taimakawa wajen sake musu tunani. Amma ana zama da su ana tattaunawa, ka gano wannan danawa yana ɗaukan wasu halayya ko wasu tabi'u da bai dace ba, sai ka so mu ɗauka matakaiya kana magancewa. Sannan ku akwai buƙata kuma iyaye su yi ƙoƙari su waffara, su yassire ma iyalai ci da sha a gwargwadon karfinsu da sauransu. Don gaskiya idan ka yi ƙoƙari ka ba 'ya'yanka ci da sha, ba za a iya ribatan shi a cikin harkan bandit ba, ba za a iya ribatan shi a ɓangaren siyasa ba, ba za a iya sace hankalinsa da wani ɗan kuɗi wani abin duniya ba. Don me yasa? Don iyaye sun waffara masa, yana da tufafi, yana samun ci da sha, yana samun makwanci mai kyau. Sannan kuma mu yi ƙoƙari kuma idan za mu ciyar da 'ya'yanmu, mu ciyar da su halal. In kai uba wajen samun ka da ciyar da iyalanka ya zamo waje ne na haramun, wallahi gaskiya ba za su yi albarka ba. Ko da su haddace Alkur'ani ba za su yi albarka ba. Kowane irin lamari Za ka dora wani irin tarbiyya ba za su yi albarka ba. Don bai sa wa guziya bil haram, an ciyar da su an musu tarbiyyar haramun. Wannan yana da muhimmanci sosai a cikin rayuwar ɗan adam. Sannan mu yi ƙoƙari kuma duk lokacin da yaran mu ke samun damammaki na zaman banza, mu yi ƙoƙari mu cike wannan damammakin da abin zai fi musu alkhairi, da ya zo musu ma koyi ilimi ne ko koyi wata sana'a ko aiki ne. So tari za ka ga yara suna tasawa, ya kai shekaru da la'alla in ba makaranta ke zuwa ba, kamata yana koyon sana'a. Sai ga iyaye an ƙyale suna zaune gida. Tun da yana zaune gida ga lokaci za a iya ribatansa. Amma da ci an shagaltar da shi ya koyi sana'a, shi ma ya waye gari yana samu wani abu ya taimaka ma kansa, ya ma kansa amfani. Gaskiya zai yi wuya ya samu lokaci a ribace cikin harkoki na banza baki ɗaya. Da wanda muke janyo hankalin iyaye cewa sun ce wannan 'ya'yan, kamar da maluma suka riga suka fada, amana ce a hannunmu duka baki ɗaya, kuma a wuyayenmu, da uwa da uba da kowa. Allah zai tambaye mu ko za mu na hisabi a kai. Idan ba mu samu najahi ba, wallahi za mu tuke a wajen kuma ba mu da makoma shaidar jahannama. Allah muke roka, Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Sannan akwai buƙata kuma lokacin da muke mai yaran mu tarbiyya, mu dinga tusa musu tsoron Allah cikin zukatansu baki ɗaya. Mu dinga barin suna sanin muhimmancin yi ma Allah biyayya. Mu dinga barin suna sanin muhimmancin bin dokokin musulunci baki ɗaya. Don idan mun bi dokokin musulunci, uwa tana sawata ma idan lokacin sallah yayi, uwa tana tabbatar yara sun yi nazari, uba shi ma yana tabbatar yana bibiko, yana sawatawa, lokacin za mu samu sauƙi. Sannan ga iyaye mata kuma a ji tsoron Allah. Wani lokacin za ka ga mahaifi yana nashi fama da ƙoƙari ya ladabtar da yara, ya taimaka ma tarbiyyar 'ya'ya. Uwa ta gano suna wasu aba ko suna baudewa, don ganin cewa kar uba ya ja kunnuwansu, sai ta ɓoye masa abin da ke faruwa. Kina boyewa tun abin suna 'yan kanana ba komai ba ne, har yanzu suna girmama, har yanzu kai level da kan uba ya gano sun kai makura inda ba za a iya komai a cikin, ba za a iya sauya tarbiyyarsu ba. Lokacin kin janyo hallaka kenan. So shi muna roka iyayenmu mata da kuke kallon mu, kuke sauraron mu, a yi ƙoƙari duk lokacin da aka gano wani ba abin a ɓoye mahaifinsu ba ne. Mahaifinsu ba makiyinsu ba ne, masoyinsu ne. Yana ladabtar da su ne, musu tarbiyya don gobe mu da ke duka mu samu sauƙi. Mu mazaje sau tari muna mutuwa barku da 'ya'yan. So shin tun yanzu uba na da rai, lokacin zai iya sawatawa. In ba ki ba da dama ba, kika so kai ɓoye ɓoye, kwana biyu ya mutu ya tafi barki, wallahi dukan ki za su yi ta yi. Allah ka tarshe mu, Allah ya cika mun niyoyin mu baki da. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Bayan haka 'yan uwa, bari in yi amfani da wannan gaba in shigo mana da ɗaya daga cikin gangaren cikin mahaddata Alƙur'ani da Allah ya azumta mu da su a ƙasar Najeriya, wato Gwani Abdullahi Abba daga Zaria, domin ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani. Sheikh Abdullahi Abba, gare ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya sa Ƙur'ani ya cece mu.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Bayan kammala da gida, ko shakka babu rayuwa ta gaba da ɗan adam ko yaro ke fuskanta ita ce makaranta. Da haka zan gayyaci Dr. Ibrahim Abdallah Rijiyar Lemo don shi kuma mu ji me ya zo mana da shi ta wannan ɓangare.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu albarka, ya mana fatan alkhairi da kuma sallama ta addinin musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tabbas duk wanda ya karanta tsari na tarbiyyar musulunci, turaku uku ne suke yin ta. Na farko iyaye, wanda su ne babban nauyi yake kansu, don su suka yadda suka haɗu da junansu, suna ƙaunar junansu, suka haifi ɗan nan, kuma suke masa abin da ya kamata na kula da shi, kula da addininsa da imaninsa da rayuwarsa gabaki ɗaya. Na biyu wanda suke taimaka musu a wannan ɓangaren su ne makaranta. Babu yadda za a yi su makaranta aikinsu cika abin da iyaye suka fara ne, ba wai su makaranta ba ne kaɗai ake bari da alhakin su je su yi tarbiyya. Na uku kuma sai environment da yake rayuwa a kansa, society da yake rayuwa a unguwarsu, a garinsu da makamantar irin waɗannan abubuwa. Akwai abubuwan da zaka gani yaro bai same su a gida ba, bai same su a makaranta ba, a unguwa ko community da yake rayuwa da su, a nan gun zai je ya kwashi wannan abubuwa. So haka waɗannan turaku guda uku dukkan su abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci a tarbiyya. Babu yadda za a yi ɗaya ya zauna. Yanzu kamar murhu ne, ka zo ka murhu, ɗabi'arsa an yi shi galibi abubuwa uku ne suke tsaye da shi. In ka zo ka yi biyun nan, to fa ba za fa su zauna ba, ƙarshe sai an sa masa ciko, ko dai a nemi tubali a sa masa, ko dai a samu wata ƙota ko wani abu a kafe shi da shi, wanda shi ne zai ba da wannan abu. To haka ita ma harkar tarbiyya take. Yanzu mun saurari duk abin da ya shafi harkar iyaye da nauyin da su yake kansu game da abubuwa da yawa. Yanzu inda za mu tafi shine maganar makaranta. Makaranta tana da gudunmawa da take bayarwa gurin cika aikin tarbiyya da iyaye suke yi. Abu na farko ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a wannan ɓangare, musamman na harkar tsaro da ya taɓarɓare ɗin nan, kamata ya zamo waɗanda suke sanya siyasa ta gudanar da harkar karatun gabaki ɗaya ya zamo suna kula da wani abu. Kada kaɗai su concentrating akan maganar kawai karantar da yaro. Learning and characters ya kamata ya zama akwai tarbiyya wa ta'alim, kuma tarbiyya ne ta fara zama ita ce farko. Sa duk ƙasashen Larabawa da ƙasashen da suka san abin da suke yi, zai wahala ka je ga an rubuta kawai Ministry of Education kawai an yi shiru. Sai kaga an rubuta maka wani abin da yake maka wannan ministry ce da take kula da harkar tarbiyya da kuma ilimi da karatu na yara, wazartar tarbiyyar wa ta'lim. Wannan a aikace yana reflecting a duk abin da za a yi a siyasar gudanar da harkar ilimi a wannan ƙasar ko a wannan state din, to sai ka gan shi ya shiga cikin curriculum ɗin nan da za a yi su. So wani abu yana ɗaya daga cikin abu. Yanzu ƙasa Najeriya tana fuskantar barazanoni kala-kala. Ya kamata a ce abin da tun siyasar ilimi da su babu fafin wasu suka zauna suka yi, da wasu daga cikin wanda aka ɗan samu, ana samu ana hoɓɓasa ana gyarawa, to amma tsakanin Allah gyaran bai kai a wannan. Duk matsala in ta faru, kamata ya a ce sunna'ul qarar su zauna su duba siyasar karantarwa ta ma ƙasar gabaki ɗayanta. Wannan matsalar muna so mu yi tackling ɗinta, mu murƙushe ta gabaki ɗaya an bakarta abiha, ya za a yi da a gyara siyasar gudanarwa da makamantansu. So ya kamata gaskiya ƙara duba waɗannan tsare-tsaren da aka yi su, wasu sun jima gaskiya, wasu ya kamata a ce tuntuni an daina ma amfani da su, an ajiye su a gefe, an kawo wasu. So kullum duniyar nan ci gaba take yi, to amma za ka gani gaskiya ba a fiye samun haka akai akai ba. So ya kamata waɗanda alhakin wannan abin yake kansu gaskiya su tsaya su ƙara fito da abubuwan da ake so, manufofin da ake so, a saka maganar harkar character Learning and character, character and learning, ya zama wannan ɓararo tarbiyya da ilimi ya zama shine symbol na dukkan abin da shafi harkar tsarin karantarwa a Najeriya. Abu na biyu shine harkar curriculum, harkar manhaja ta karatu. Ya kamata ya zama duk abin da ake so a murƙushe shi, a kawo akasinsa na ci gaba wanda yake mai kyau ne, to ya zama ya yi reflecting, ya shiga cikin manhaja ta karatu. Duk abin da ƙasashen da suka ci gaba suke son wanzar da wani abu na ci gaban ƙasa, a irin haka suke yi. Za ga misali yanzu an zo ana yaƙi, ana so a tabbatar da adalci, ana so a yaƙi zalunci da corruption da fasad. To ya kamata a ce duk abin da yake da alaƙa da curriculum ɗin nan ya zamo kai malamin da karantar da physics, ya zamo akwai wani abu da za a ƙyago masa da yake da alaƙa da wannan abin. Mai biology ya zamo akwai wannan abin. Mun yi karatu a ƙasashen Laraba, muna so duk abin da malami ake so, siyasar wannan jami'a da take so, ko in ce tsari na jami'a take so ta ɗora ɗalibai a kai, za gani malamin da yake karantar da lugal Arabiya zai maka magana aƙida. Wanda yake da alaƙa da duk wani abin da ake so a karantar, sai kaga sai an samu wata masakaɗa da za a soka maka wannan abin domin ka dinga ji raɗaucewar makaranta tana so ta girka maka wannan abin ne a cikin zuciya. Abu na gaba yake da alaƙa da wannan, alƙudwatu saliha. Lalle malamai da suke karantarwa a makarantu su zamo abin koyi ga ɗalibansu. Malami yana da tasiri na ban mamaki game da ɗalibansa. Da yawa yanzu wani ɗalibi zai zo, yaro zai zo yana maka wani abu, sai ka ji ƙarshe sai ya ce maka a gurin anti na koya, ko antin mu haka take kaza, ko ta ga suka ga iyayensu namiji ko mace suna abu, sai a mama ko baba, abba, ni ba haka na ga anti tana yi ba, ba haka anti ta ce mana mi ba. So in ya kasance ka je ka kai 'ya'yanka gurin da za ka je ka yi digirgire da imaninsu, ka kai su can gurin, to wallahi haka yaranka za su zo su tashi a shirme. So ya kamata ya zamo malamai su zama kuduwa su ma, abin koyi na gari da makamantansu. Wannan yana da tasiri, kaga ɗalibi ya samu shakuwa da malaminsa. In ya zamo akan alkhairi ne, mutumin kirki ne, to zai ɗora shi akan halayya ta gari ne, ya gyara masa ɗabi'unsa da makamantan irin waɗannan abubuwa. Abu na gaba da yake da alaƙa da wannan abin shine ya zamo dukkan wasu nishaɗi da ake yi wanda ba a aji ba, a gaban assembly ne, a'a quiz ne za a yi a makaranta, ya zamo wannan abin da ake so a cusa lalle ne ya zamo ya shiga cikin waɗannan abubuwan. A ringa shirya quiz, a ringa shirya gasa kacici kacici, musabaka akan abin da wata abu da ake so a yaƙa na banza da ya shiga cikin wannan. A nuna wa ɗalibai cewar wani abu munin abin ta hanyar waɗannan abubuwan. Idan za a zo ana labarin irin labarai da ake yi a gaban assembly da sauransu, yara dukkansu sun zo fresh, kwakwalensu suke, suna so suke kawai su ji me za a gaya musu a makaranta. Ya zamo an cusa wannan abin, yara yan uwansu kuma su zo su ringa gaya musu wannan abin. To yana ɗaya daga cikin abin da zai wani abu na ƙarshe, lalle ne a samar da alaƙa mai girman gaske tsakanin makaranta da iyayen yara. Kada kawai uba ko uwa su ringa turo 'ya'yansu makaranta, amma zama ba su da alaƙa da me yaransu suke a wannan. Za ga wasu da yawa jikin makarantu suna complain da wannan. Lokacin za a kirawo iyayen yara za a yi taro a makaranta, za a gani idan akwai yara 200 a makarantar nan, zai wahala ka ga iyayen yara 50 sun zo. Ba za su zo ba, saboda kawai suna ga sun gama komai, ai sun turo ɗansu makaranta, suna biyan school fees, suna kaza da kaza da kaza. Akwai abubuwan da ya kamata su zo su ringa bibi. Duk uba na gari in ya turo ɗansa makaranta, ya kamata ya sani cewa makarantar nan fa ba ita ce take da alhaki 100% gurin yi masa tarbiyya ba. Abin da za ta yi masa shine ta cika maka wani tasgaro ne da kai baka iya yi ba, ta cike maka shi. To ya kamata in kana da hankali, kana da tunani, ka ringa bin makarantar nan, ya wancan tasgarancan ana cike shi ne, wancan giɓin an cike shi koya. So amma rashin wannan abin daga da yawa da makarantu suna complain akan wannan. So ya kamata ya zama akwai alaka mai girman gaske, mai kyau kuma tsakanin makaranta da iyayen yara, domin su dinga bibiyar menene abin da 'ya'yansu suke yi a makaranta. Da haka ita karan kanta makaranta ƙara ƙarfafa ta ake yi, su kuma yaran ƙara zage dantse za su yi, domin suna sanin iyayensu za su zo su bibiyi me suke yi, kuma za a gaya musu. Allah masarki ya datar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haɗuwar 'yan uwantaka burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi mana bayani a cikin hadisi ingantacce da yake bayani akan rayuwar musulmi, ana buƙatar ya zamanto mutum ne wanda yake mai amfani ga al'umma, mai amfani ga karan kanshi, mai amfani ga addininsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa hadisi Abu Huraira, yake cewa al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Shi mumuni mai ƙarfi ko ƙarfin mumuni, shi Allah ya fi so, kuma shi Allah ta'ala ya fi zaɓa a cikin mumunai sama da mumuni mai rauni. Amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya yanke ƙauna Da kuma wanda yake da rauni ya ga ba a yi da shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi kullin khair, dukkaninsu akwai alheri tare da su. Da shi mumuni mai ƙarfin da mai raunin, kowane akwai alheri tare da shi, sai dai shi almu'min qawi khairun, shi yafi alheri dinan wa duniya, a al'amarin addini da kuma al'amarin duniya. Kwakwara ko mu ce ƙaƙƙarfan mumuni shi Allah ya fi so sama da mumuni mai rauni. Me ake nufi da imani? Malamai suka ce shine abin da ya ɗarsu a cikin zuciyar bawa na ƙuduri na zuci cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Babu wanda ya kamata a ce bawa ya nemi agaji ko taimako ko kuma ya dogara gare shi in ba shi Allah ba. Sannan kuma ya furta haka da bakinsa, sannan ya aiki da gabansa. Imanin nan da Annabi ya ce mumuni mai ƙarfi da ko mumuni mai rauni, yake nuna ma cewa ashe imani yana ƙaruwa sannan kuma yana raguwa, sannan imani yana hauhawa sannan kuma yana yin ƙasa, sannan imani yana yawaita sannan kuma imani yakan ragu. Domin Allah ta'ala yana faɗa cewa wa yazdadul lazina amanu imana, masu imani su ƙara imani, wanda yake nuna cewa ashe imani yanda shekarun mutum suke ƙaruwa, yanda kuɗin mutum yake ƙaruwa, yanda lafiyar mutum take ƙaruwa, haka imanin mutum shi ma yake ƙaruwa. A matsayinka na mumuni sai ka nemi me ke sa imani ya ƙaru, domin gwalgwadon imani gwalgwadon yadda mutum zai zama babba a wurin Allah. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumuni mai ƙarfi, ƙarfin nan da ake nufi ƙarfi na imani, sannan kuma ƙarfi na ilimi na shiga ciki, ƙarfi na lafiya na shiga ciki, ƙarfi na gangan jiki na shiga ciki. Shi dai abin da ake so a rayuwar musulmi shine zamanto ƙarfin da Allah ta'ala ya bashi, sawa'an ƙarfi ne na ilimi ko ƙarfi ne na dukiya ko ƙarfi ne na mulki, ya yi amfani da shi akan abin da zai amfane shi, ya amfani addininsa, ya amfani al'ummarsa. Kada mutum ya amfani da ƙarfin shi domin cutar da bayan Allah, domin ya san cewa mai ƙarfafawa ko ba da ƙarfi shine Allah, sannan kuma yana sama da kowa. Yan uwa masu daraja, wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'min qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min da'if, ya ce wa fi kullin khair. Sai Annabi ya faɗi wata jumla mai mahimmanci: ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jaz. Ihris ala ma yanfa'uka, zama mai kwaɗayi, mai jajircewa wurin neman abin da zai amfane ka. Annabi bai ga me zai amfane ka akan mi ba, duk abin da zai amfane ka a addininka, duk abin da zai amfane ka a rayuwarka, duk abin da zai amfane ka a duniyarka, ka neme shi muddin ya zamanto halal ne. Yau idan mutane suka ɗauka cewa ana magana akan abin da zai amfane ka akan lahira ne, duniyar kanta ko mu ce addini yana da buƙatar duniya ta yi kyau domin lahira ta zamanto kyakkyawa. Duk wanda kaga ya tsira a gobe kiyama, ka tabbata cewa a nan duniya ya aikin da ya tsira. Duk wanda kaga ya taɓe ya shiga wuta, ka tabbata cewa a nan duniya ne ya taɓe. Kenan ba a zuwa lahira ba a je aiki ba a tsira, sannan ba a zuwa lahira cikin halaka idan ba a nan duniya aka halaka ba. Me ya kamata ɗan adam ya duba? Ihris ala ma yanfa'uka fi kulli umur, a kowane abu muddin zai amfane ka, wa ma dama ash-shar'u bihu, muddin shari'a tana halatta shi. Ihris ala ma yanfa'uka, wanda yake nuna in kuɗi zaka nema, ka neme shi da gaske. Daga ciki ka bi hanyoyin da shari'a ta ce, misali kamar yin sabko, wurin zuwa kasuwanci, wurin budewa, in noma ne ka yi noman da gaske. Sannan daga cikin nema abu da kake nema a rayuwa shine ka nisanci duk abin da yake yana da alaka da cutar da bayin Allah, duk abin da yake zai iya fusata Allah, duk abin da zai zamanto akwai jiji da kai ko isa ko alfahari a ciki, ka yi ƙoƙari a matsayinka na musulmi ka nisance shi. Wannan sai ka ga ɗan kaɗan in Allah ya baka sai ya albarka, sannan kuma in ya baka yawa sai ya zama mai yawan, sai zamanto ba zai iya cutar da kai ba. Ƴan uwa masu daraja, wannan hadisi yana daga cikin jawami'ul kalim na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Duk mai ƙarfi da ya dogara da ƙarfin shi kaɗai, Allah yana iya jarraba shi da wanda ya fi shi ƙarfi. Idan mutum yana tinƙaho da ilimi ne, Allah yana iya jarraba shi da wanda ya fi shi ilimi. Idan mutum yana tinƙaho da kuɗi ne, duk mai hankali ya san akwai na sama da shi a kuɗi, amma duk wanda ya dogara ga Allah, to ba a da sama da Allah, ba a da wanda ya kai Allah, barantana a ce wanda ya fi shi. Da haka ista'in billah, ka nemi taimakon Allah. In karatu ne za ka yi, ka nemi taimakon Allah sai ya albarka. In kuɗi ne kake nema, ka nemi taimakon Allah sai ya albarka. In ma 'ya'ya ne kake nema, ka nemi taimakon Allah. Domin nawa ne mutum zai ce na auri mata huɗu ina son samu 'ya'ya, sai in Allah ya ga dama. Nawa za ka samu ɗan shekara 40 yana neman kuɗi bai samu ba, wani ya fara nema a cikin 'yan kwanaki kaɗan ya samu. Ista'in billah wala ta'jaz. Kada ka kasa, kada ka gajiya. Idan ka nema ka nema baka samu ba, muddin halal kake nema, to ka tabbata cewa ka nemi abin da yake shine ibada.
Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu.
Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko,
Nan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwarmu.